Ta muradina yake jin daɗin duniya.
Dan Allah ka ba ta haƙuri, kuma ka gafarce ni. Amma me yasa kawu zai min haka? Me yasa mahaifiyarka ai mahaifiyata ce. Tun da ta haife ka ai ta game min komai.
Ina so ki daina wannan kukan. So nake ki gaya min dalilin da yasa kawu baya son soyayyar da ke tsakanina da ke.
Ni ma ban sani ba. Amma wallahi ka kaddara idan ba mutuwa ba, ba abin da zai raba ni da kai.
Jikina yana bani akwai wani makircin da aka yi. Idan ba haka ba, wane laifi na yi wa kawu? Akan me yasa baya son soyayyar da ke tsakanina da ke? Na so ki daina wannan kukan. Saboda wannan kukan da kike yana sa zuciya na ya zafi. Yana sa jikina ya mutu.
Dole ne na yi kuka. Banda nake gudu shi zai faru. Shi kenan Rumaisa ta samu dama.
Wa ya gaya miki cewa za mu rabu? Babu abin da zai raba ni da ke. Ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba.
Don Allah Sabir, kakka rabu da ni. Wallahi ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Musamman irin so nake maka ba.
Ke zuciyata ne. Ke ce rayuwana. Wallahi ina son ki da gaske. Amma ina so ki daina wannan kukan da kike yi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu ba.
Ya sannu.
Sunana Sabir.
Ai na gane ka. Baka samu sako a wajen mahaifiyarka ba ne?
Naji shine na zo domin in baka haƙuri idan ma na yi maka wani laifi ne.
Ni baka min laifin komai ba. Ba na son in sake ganin ka da Hassana ne. Idan kuma kana da buƙatar ka ji wani labari, to ka je ka tambayi mahaifiyarka.
Idan har akwai inda ya kamata in ji labari, to a gurinka ya kamata in ji labari. Idan har ban ji a gurinka ba, to na tabbata rayuwana tana cikin matsala.
Kai, bari ka ji in gaya maka. Kar ka sake ganin Hassana a hanya ka tare da kace ka santa. Kar ka sake gani na akan hanya kace ka sani. Kar ka sake zuwa ƙofar gidan nan da zuma maganar Hassana. Idan kuma ka sake, duk abin da ne maka kai ka jiyo.
Ki ɗauka cewa ƙaddara ce, kuma duk masu imani sai Allah ya jarabce su. Masu rabo ne kaɗai suke iya juriya bisa abin da Allah ya ƙaddara musu.
Ai mun san dole za mu mutu, amma me yasa muke tsoronta?
Saboda ita ma halitta ce.
Na yarda da ƙaddara kuma zan yi juriya iyakacin bakin ƙoƙarina.
Amma ki sani, rauni na shi zai sa ni na kasa jure takaicin rabuwa da muradina. Ba iyaka fata ba ce da take raɗaɗi idan an yi ƙuna ba. Naman jiki da ɓargo su ma abin yana ratsa su.
Naman jiki da ɓargo ba iyaka nan nake jin wannan ƙunan ba. Har cikin raina nake jin raɗaɗi kamar wutan ƙaiƙayi.
Na san za ka ji ƙuna, Sabir. Amma shi ƙunar ƙaddara raɗaɗinta kankare zunubi yake yi. Duk wanda ya haƙuri kuma ya ji tsoron Allah, da sannan al'amuransa za su gyaru.
Tabbas tsakanina da Hassana akwai wani jarrabawa. Zan kuma yi ƙoƙari na jure. Ko da hakan ko zai zamto sanadiyar ƙonewar zuciya da raina.
Zuciyarka ba za ta ƙone ba. Zan yi ƙoƙari na san dalilin da ya sa kawu baya son soyayyarka da Hassana.
Dini, maganganun da kawo ya zo ya yi mana a cikin gidan nan ba zai taɓa yiwuwa a ce na gaya wa Sabir ba. Saboda muddin na faɗa mashi wata damuwar ce zan ƙara mai. Kawai a bar shi haka kawai ya fita hanyar dai irshi ya daina kula ta. Shi ne kawai.
Amma kada ki faɗi haka. Komai yana buƙatar sulhu.
Ai babu wani sulhu da za a yi a wannan maganganun da ya zo ya yi mini. Ni dai abin da nake so ka sanar da shi ya fitar mai hanyar ya fita hanyar ta, ya daina kula ta. Kawai shi ne magana.
Assalamu alaikum. Ummi. Da komin hiramin. Yawa. Yawa sani. Yawa. Hassana, Sabir bai min laifin komai ba. Irin tuntuɓe da na yi a baya na rashin fahimta nan laifi ne. Amma yanzu ki gaya masa na ba shi ki. Idan kuma ya shirya to ya fito.
Azanci na furci na so daban yake, ina ma kawai a ce mafarki nake, gaɓoɓi na zuciya ta kaikayi suke. Muradina fushin zance ruwan soya kwaranya ruhina. Muradina, muradina.
Ummi, komai ya farko zai ƙarshe. Da abin da aka kafa shi akan rashin fahimta, dole wata ran sai an yi da sani. Eh, Allah mun gode maka da Allah ya sa maka fahimci gaskiya.
Sabi. Kawu ya yarda da soyayyar mu. Ya ce mu ci gaba da ƙauna. Idan kuma ka shirya, ka fito ka aure ni.
Muradina fushin zance ruwan soya kwaranya ruhina.
Ya kai shiru baka bata amsa ba. Ki koma ki gaya wa kawu Sabir ba zai aure ki ba. Da Sabir ya aure ki gwanda ya mutu ba aure. Ya rasa mai auren ki ne? Shine yanzu ya jiyo? Kin rasa ma'auri ko? To ki koma kuma kar ki sake in ƙara ganin ƙafarki a cikin gidan nan.
Kuma bai kamata ki zargi Hassana ba. Ko kaɗan Hassana ba ta da laifi a cikin wannan al'amarin. Ki ɗauka ita ma saka ta aka yi kamar yadda aka saka ni.
Za ka min shiru ko kuwa? Idan ba ka min shiru ba zan ci maka mutunci. Kar ka ƙara saka min baki a cikin magana. Ke, ki fita na ce ki bar cikin gidan nan.
A gare ta muradina yake jin daɗin duniya Na gaza ganewa farcin so ashe da wuya yake.
Kuma gani. Kai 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 kai. Ina za ka? Dawo dawo dawo. Za ka bi ta ba.
Ba inda za ka dawo na ce.
Na gano makiyayi mai kiwon makahon doki, wanda shi burinsa kullum sanya wa dokin shauƙi. Sannu sannu watan wataran ai za a sha mamaki. Zuciya in ta harzuka ba wanda ke yi mata birki. Kaddara ce ta riga fata gona ta yi taki. In ci tare sun duki akai madadin aiki. Zuciya tana mini albishiri zan samu muradina.
Menene kuma ya faru?
Ki gaya mana menene ya faru ne? Ki gaya mana me yake faruwa ne?
Kawo, mahaifiyar Sabi ta ki amince da ƙaunata da shi. Ta gaya min na gaya maka ko da Sabi ya rasu mata aure ba abin da zai yi da ni ba zai aure na ba.
Ya haƙuri.
Umma, dan Allah dan Annabi ki daina tunani akan abin da ya riga ya wuce.
Ai ba zan taɓa manta abin da kawu ya yi mini ba. Idan na tuna ko sai in ji na tsane shi da shi da ‘yar tasa.
To Umma, idan kuma matarsa ce ya kenan?
Ai ko babu mace a duniya, Sabir ba zai auri wannan yarinyar Hassana ba.
To Umma, kuma idan kika raba su kina da wanda zaki bashi ne?
To, ke nake ƙoƙarin haɗa ki da shi, sai dai kuma ban sani ba ko kina da.
To ai Umma, daman ni ma a matsayin yarki nake, kuma kina da iko a kaina. Na miki alƙawari ko da akwai wani a raina daga yau na cire shi. Sai dai kuma matsalar ban sani ba ko shi zai so ni.
Ai dole ne ya bi umarnina. Ai in dai har na riga ne mai magana ta ƙare. Ke dai na gode. Yanda biki bani kunya ba, to ni ma insha Allah ba zan baki kunya ba. Na ɗauka miki wannan alƙawarin. Ki ma buɗe fuskarki. Umma, ka rabu da ni na ce, in dai maganar Hassana ne da ubanta, ba na so in ji. Na tsane su kwata-kwata, ba na ƙaunar ganin su.
Umma, kawu ya yi nadaman abin da ya faɗa. Ke ma ki haƙuri mana.
Ba zan haƙura ba, ina nan akan bakana. Maganar wannan yarinyar ta ƙare. In dai aure ne na zaɓa maka matar da za ka aure.
Mata? Wace ce kuma matan Umma?
Alhamdulillah, ka gani. Dole ko ka ƙi ko ka so ita ce wacce za ka aure.
Za ka iya amfani da wani don buƙatar ka ta biya. Wannan ba laifi ba ne ba. Bayan ka juya mun baya, ai ka gaya mun hakan. Kuma zan iya bin kowace hanya don in mallaki soyayyarka, amma ba zan bi ba. Hakan da nake bi ni a ganina shine hanya kyakkyawa.
Kira ka Allah. Wai ke me yasa kike so sai kin sani a cikin rudani ne? Akan me yasa? Tabbas za ki yi amfani da damar da kike da ita a ki samu abin da kike so. To amma ki sani a cikin wannan tsakin da tsakuwa a ciki.
Ai tsakuwa ba ta hana dahuwa, rege ta ake, idan kuma ta yi yawa ba ta sa a kasa cin girki da ita. Saboda haka wannan tsari na ne kuma babu yadda ka iya.
Wai kina tunanin ki wai kin san kan tsiya ne? To zan tabbatar miki da cewa baki san komai ba. Sai na sa kin yi nadaman wannan abin da kika aikata.
Lafiya? Hassana, Hassana, don Allah ‘yar uwata ki dinga sanyaya rai. Hassana. Hassana.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hassana. Ummi. Ina yara na suka shiga kuma haka. Wa alaikum assalam. Yawa sannan ku. Ummi. Wai me ke faruwa ne?
Yau ka je ba ta da lafiya.
Hassana. Wai menene ke da ke?
Wallahi kawo ni ma ban sani ba. Na da tashi dai ba na jin daɗin jikina.
To shikenan, Allah ya sauka. Ummi, ɗaukata ki shiga da ta cikin ɗaki ta kwanta.
Me kuma ya kawo ka?
Yau na zo ne in baki haƙuri domin na gane abin da na yi kuskure da aikata.
Dakata kawo, haƙuri na guda ne. Ka ce a rabu da ‘yarka, an rabu da ita. Shi dai yaro ya riga ya samu wata, sai ka je ka neman mata mijin aure.
Yau na kada ki haka. Na yi tunanin yaran nan kar mu sa su a cikin matsala domin suna son junansu.
Me yasa kafin ka zo ka ci mana mutunci ba kai wannan tunanin ba? Na riga na gama tunani na, na gama magana ta. Sabir ko ya rasa mata aure ba zai auri ‘yarka ba. Rumaisa ta fiye maka kowace ‘ya mace, kuma ita na fi ƙauna da ka aura. Kuma ban yadda ka auri ɗiyar kawo ba, ko da bayan raina ne.
Wato amma ta za in aure ta bayan bana son ta?
To ai ita Rumaisa tana son ka, kuma tunda tana son ka ne kuma ina ƙaunarta. Sakamakon biyayyar da ta yi mini kenan, insha Allah ita za ka aura. In ko ba haka ba, ba ni ba kai.
Azanci na furci na so daban yake.
Ai shi kenan na gama ba.
Mafarki nake, gaɓoɓi na zuciya ta kaikayi suke, idanu zubar ruwa suke sun fake.
Kai, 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 haba.
Ina so ina gudu ina ta tsallake, bayanai na sirri na aje ba mai haƙe. A zancen kura manuna hannuwa ake, kububuwa macijiya tana tsartuwa. Muradi na fushin zance ruwan soya kwaran ruhina.
Wata ce dai, wata ce dai, ta kuturce ta makance, soyayya ce ta saka ta. Ke ya ga wannan tsarin? Na tabbata da cewa yanzu kin riga kin san cewa Sabir nawa ne ba naki ba. Yanzu kuma takaici ya rage naki.
To ke ban da abinki? Sabi ai Rumaisa zai aura. Sannan kuma ai mu ba a ja da mu. Ina ke ina ja da mu. Ai duk wanda ya ja da mu sai ya ci ƙasa.
Sannan na san cewa kin san cewa yanzu kuma Sabir rabona ne ba rabonki ba ne. Kuma ma nan ba da jimawa ba za a sa bikinmu da ni da Sabir. Ban san kuma yadda zuciyarki za ta kasance.
Wallahi dai ka sannu fa.
Wayyo, sannu kin Sannu.
Sai an jima.
A gare ta muradina yake jin daɗin duniya na gaza ganewa furcin So ashe da wuya yake muradina.
Ya akwai damuwa a tare da ita sosai. Yadda likita ya gaya min fa, jini yana zuba ta hancinta kuma tana yawan yin jiri. Kai ka san wannan ba ƙaramar matsala ba ce?
Rayuwata tana cikin ruɗani di. Na rasa me yake damuna, ko bacci ba bana iya yi ba. Yadda na ga rana haka nake ganin dare. Rumaisa ta sani a cikin ruɗani. Wallahi.
Yanzu dai duk ba wannan ba. Yadda za a shawo kan matsalar abin da yake damun Hassana. Don na san yana da alaƙa da wannan tashin hankalin da yake faruwa.
A wato ka gane Umma ne idan ta ya riga ya rufe. Duk abin da na gaya mata ba ta taɓa yarda.
Darasin doki akai madadin aiki.
Amma na san yadda zan yi. Kawai za mu yi magana.
Samu muradina dole kanwar naki ba buƙatar sauƙi. Muradina.
Ba na so ta dalilin ka samu matsala da mahaifiyarka. Idan aka yi haka, za ka samu matsala babba a rayuwarka.
To idan har haka ya faru, ni menene matsayina a gurinki? Da wani irin ido za ki kalle ni idan har ban cika miki alƙawarin da na ɗauka ba?
Ai ba daga kai ba ne, na maka uzuri. Amma na kasa ba wa zuciyata haƙuri. Ina jin zafi ne kamar barkono a cikin idanu.
Hassana ke ce muradina. Ni ma ina jin zafi a cikin zuciyata kamar yadda kike ji. Ba na tunanin zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Komai tsanani, komai wuya, babu abin da zai raba ni da ke.
To ya za mu yi da abin da ya fi ƙarfinmu? Ni na san ba za mu zama miji da mata ba, sai a barzahu. Babu shakka zan jira ka.
Babu abin da zai raba mu. Insha Allahu sai mun yi aure mun zanto mata da miji, hakan kuma za a yi. Ya. Hassana ya ne? Ya. Ya. Hassana. Ke? Hassana.
Wai Ummi, da kuka je kemis ɗin nan me aka ce na damunta ne?
Farko da muka je magani aka bata, yanzu kuma da muka koma sai aka ɗauki jininta, yau Sabiu zai karɓo sakamako.
Amma Ummi kin san ta ci gaba da ciwo, ciwon kuma har ya ci ƙarfinta irin wannan. Amma kuka ɓoye mun ba gaya mun ba.
Kawu, idan na ce zan faɗa maka sai ta ce na bari saboda kada hankalinka ya tashi. Wai za ta ji sauƙi.
To Ummi kun ɓoye mun. Amma kuma ga abin da ya faru yanzu. Ni na san abin da yake damun Hassana. Baƙin ciki ne ke damunta. Wanda na san ni ne ummul aba'isin faruwar hakan. Ni ma kuma na yi ne domin in zaɓa mata miji na gari kamar yadda shari'ar addinin musulunci ta hukunta. Sai na samu akasi na haifar mata da wannan ciwo.
A'a kawu, ƙaddara ce kuma insha Allahu za ta samu sauƙi.
To yanzu Ummi, da wani irin yanayi take ji a jikinta?
Kawai jiri take ji, daga baya kuma sai jini ya fara fitowa daga hancinta.
Jini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A gare ta muradina yake jin daɗin duniya na gaza.
Sabir, irin wannan ciwon shi ya sanadin mahaifiyar Hassana. Saboda haka ina fita rai da ita.
Ka ne da namuwa kawu.
Kowace cuta akwai maganinta, kuma babu wanda zai mutu sai idan kwanan shi ne ya ƙare. Likita ya gaya min cewa idan har aka kai Hassana asibiti a birni, to tabbas za ta samu lafiya. Ni kuma na alƙawarin zan ɗauki ɗawainiyar komai da komai. In kai ta asibitin a birni, na tabbata za ta fi samun kulawa a can.
Sabir, Allah ya biya ka, kuma ina neman afuwarka da gafararka bisa kuskuren da na aikata maka na tun farko.
Kar ka damu kawu, ka ɗauke ni tamkar ɗan da ka haifa a cikinka. Kuma Hassana ta cancanci in mata koma menene. Kawu, zan iya ba wa Hassana rayuwata idan har buƙatan hakan ya taso. Ummi, ki daina kuka, za ta samu lafiya insha Allah. Allah ya baki lafiya. Allah ya baki lafiya.
Ina ma kawai a ce mafarki nake, gaɓoɓi na zuciya ta ƙaiƙayi suke, idanu zubar ruwa suke sun fake, ina so ina gudu ina ta tsallake, bayanai na sirri na aje ba mai haƙe. A zancen kura manuna hannuwa ake, kububuwa macijiya tana tsartuwa. Muradina fushin zance ruwan soya kwaran ruhina. Muradina, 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 muradina.
Sabir, me za ka yi da wannan kuɗin? Me sa ka fasa?
Akwai abin da na zo da shi ne.
Shi ne na ce me za ka yi da su?
Kuma Hassana ce ba ta da lafiya.
To.
Kuma jiki ne tsanani, shi ne nake son ɗauke ta kai ta asibiti a birni.
To ban amince ba, ban kuma lamunta ba. Ba da yawuna ba.
Umma, ke kanki idan kika ga halin da Hassana take ciki, na tabbata za ki tausaya mata. Kuma duk mutumin da ya taimaki wani shi ma Allah zai taimake shi.
Yaushe ka fara taimako? Har kake taimakon mutane, baka yi taimakon da mahaifinka ya yi ba. Kar ka manta mahaifinka fa shi ya yi ɗawainiyar sunanka ya yanka maka rago. Kawo kuma ya shigo har cikin gidan nan ya ci mutunci cewar mahaifinka maci amana ne. Shi ne yanzu kake neman ka je ka taimaka musu? To in ku har ka sake kai ban yafi maka ba.
Umma, kawu ya yi nadaman wannan abin da ya aikata. Ya kuma bani haƙuri. Ke ba ki haƙuri ma Umma.
Wato ya ga yarinyar ta shiga wani hali shine ya lallaɓa ka kai mata magani ko? To wannan ciwo irin shi ne ya kashe mahaifiyarta. In ku har ka sake ka ce za ka yi maganin nan, to ban yafe maka ba, kai ba ɗana ba ne.
Ka ɗauka wata jarabta ce, kuma dukkan tsanani yana tare da sauƙi.
Ban san me yasa rayuwa take zuwa mun haka ba. Hassana ita ce muradina. Amma kuma kowane barazana a kanta yake zuwa. Kamar yadda ruwa baya zama a cikin rariya, haka ba zan taɓa jure rashin Hassana a duniya ba.
Komai yana faruwa ne cikin hukuncin Allah, Sabir. Idan ban da shi babu mai iya sanya wuta ta sa firji ya yi ƙanƙara, bacin kuma aikin ta ƙuna ne. Samuwar ɓacin ranka da damuwarka, ka ɗauka wani rabo ne da yake shirin riskarka a nan duniya ko kuma lahira. Na niyyar zan taimaki Hassana, amma fa da yawunka. Saboda shigar kuɗinka cikin Taimakonta zai zamo kamar ka karya ka'idar mahaifiyarka ne.
To na daɗa tabbatarwa da cewa kai masoyina ne. Ban kuma san da me zan saka maka ba. Shi yasa nake da confidence a kanka. Na san cewa kana tare da ni a cikin kowane irin yanayi nake.
Amma kuma wani hanzari ba gudu. Dole sai mun bari nan da kwana 5. Shine za a kawo min kuɗina wanda na sai da filina.
Akramakallah. Shi dama irin wannan ciwo ana iya gadarsa daga mahaifa. Su duk wanda aka gada daga mahaifa ya fi tsanani. Ba wai ba za ta warke ba ne. Sai dai kawai dai an bari ciwon ya ci ƙarfinta. Sai dai a yi ƙoƙari tura ku birni babban asibiti, saboda su suna da ƙwararrun ma'aikata.
To dukan ku Allah saka muku da alkhairi. Kuma yadda kuka yi mana Ubangiji Allah mai da muku da alkhairi.
A dama mun riga mun gama maganganu ni da Dini. Mun gama tsara komai, to amma matsalan shine kuɗin sai nan da kwana 5 za a samu.
Babu matsala, amma dai kada ya wuce kwana 5 ɗin, tunda ciwon cikin jinin ta yake. Wannan shine kawai, amma dai kada a wuce kwana 5 ɗin.
Sanda zuwa Sabir. Na san da cewa zuciyarka tana cike da jin haushi na. Amma ina son ka yi min uzuri. San da nake maka ne duk ya janyo haka. Kuma na maka alƙawari in har ka aure ni, zan maka duk abubuwan da kake so.
Na so a ce yadda kika iya tsara zance haka, da kuma yadda aka yi ka sace zuciyar mahaifiyata, da irin yanayin san da kike mu. Na so a ce haka kike da imani da tausayi. Da na tabbata ba za ki so ki raba jiki da ruhi ba, ba za ki so ki raba tsoka da jini ba. Amma menene ribar ki idan kika kashe ragon layya domin kawai ki mallaki fatar? Ina mai tabbatar miki ko da kin aure ni, ba ni da wani amfani a gurinki domin tamkar kin sayi gunki ne. Ban taɓa ji ina son ki ba, ba na tunanin kuma zan so ki. Sai dai ba zan taɓa tsallake umarnin mahaifiyata ba. Makircinki ya yi sanadiyan faruwar asara mai yawa. Idan Hassana ta mutu, ke ce kika kashe ta saboda kamuwa da ta yi da ciwo sanadiyar rashina. A lokacin ne ni kuma zan tafi gefen hanya in faɗi in mutu saboda ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da muradina ba.
Muradina fushin zance ruwan soya kwaran ya ruhina. Muradina, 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 muradina. Azanci na furci na so daban yake, ina ma kawai a ce mafarki nake. Gaɓoɓi na zuciya ta ƙaiƙayi suke, idanu zubar ruwa suke sun fake.
50,000 ne. Ranar Litinin zan kawo ma 40,000.
Amma Malam Musa, idan kai min haka baka kyauta min ba. Yau ka ce za ka bani cikon kuɗin nan gaba ɗaya.
Ka yi haƙuri, ka san yanayin kasuwa.
To shikenan, gaskiya idan ka karya min alƙawari ba zan ji daɗi ba. Kuma ko da bana nan zan gaya Sabir idan ka zo ka bashi ya ajiye min rago kuɗina.
To shikenan.
Hello Sabir. Gashi an kawo kuɗin.
Umma, duniya magwaji ce, lahira ita ce gidan awo. Amma sai ya ce mana idan mun yi laifi mu tuba zai yafe mana. Amma me yasa mahaifinmu yana yi afuwa kika ki amince masa? Hassana tana buƙatar Sabir kamar yadda shi ba yake buƙatar sa, Umma. Amma idan kika raba su, Umma, menene ribar ki? Ba ciki san wacce kike shirin haɗa su ba son ta yake yi ba. Za ki iya nasara a farko, a ƙarshe kuma za ki iya faɗuwa. Rashin lafiya Hassana yana ƙara tsananta ne saboda Sabir. Amma ki sani idan Hassana ta rasu, Sabir ba zai yi ingantacciyar rayuwa ba.
Na gano makiyayi mai kiwon makahon doki, wanda shi burinsa kullum sanya wa dokin shauƙi.
Sabir, kai ne muradina, muna tare a koyaushe a ko'ina. Idan kuma na mutu?
Ba za ki mutu ba, muradina. Jiya na yi mafarkin kin samu lafiya har an ɗaura mana aure.
Ina ma wannan mafarkin naka zai tabbata. Da jiki kamar bai taɓa ciwo ba, zuciya kuma babu komai a cikinta. Kai haƙuri, amma kamar addu'a. Baba, don Allah ka yafe mu da abin da na yi maka.
Hassana, da zamana da ke baki taɓa min wani laifin komai ba. Idan ma kuma kin yi mu, na gafarta miki.
Hassana, insha Allah za ki rayu, kuma za ki rayuwa mai daɗi a gidan Sabir.
Ina ma haka zai tabbata. Sai dai ciwo ba zai bani ba.
Fito da ita tare da mai atayar da su miki.
Rumaisa! Mun yi kuskure. Abin da muka yi ma Hassana bai dace ba. Raba zuciya da muradi sabo ne babba. Sai yanzu na gane hakan illa ne. Da kin ga yadda Hassana ta koma, da kin tausaya mata. Rumaisa, wallahi Hassana ce tafi buƙatar Sabir a yanzu.
So daban yake, ina ma kawai a ce mafarki nake. Gaɓoɓi na zuciya ta ƙaiƙayi suke, idanu zubar ruwa suke sun fake. Ina so ina gudu ina ta tsallake, bayanai na sirri na aje ba mai haƙi. A zancen kura nuna hannuwa ake, kububuwa macijiya tana tsartuwa. Muradina, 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 fushin zance ruwan soya kwaran ya ruhina.
Hassana, dan Allah dan Annabi, ki yafe min akan abin da na yi miki. Duk abubuwan da na yi miki, wallahi duk sharrin zuciya ne, da kuma sharrin shedan.
Na yafe miki. Ni ma ki yafe min.
A'a, Hassana, kar ki sake ce in yafe miki, domin ni baki min laifin komai ba. Kuma daga yau na miki alƙawarin cewa kin zama muradina. A lokacin da ya kamata a yaba miki, a bar miki muradinki Sabir. Daga yau, Sabir shine muradinki, ba muradina ba ne.
Muradina, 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 muradina.
Sabir, dan Allah dan Annabi, ka yafe min. Ni ba muradinka ba ce, Hassana ce muradinka.
Na gode.
Sannan ka haɗa muradina cikin muradinta.
Nafisa, na yafe miki. Na gode.
To, ‘'ya'yana, Allah ya muku albarka. Kuma muna roƙon Allah ya sa muradinmu a cikin muradinku.
Ni ma a sanya gafarata a cikin muradin Hassana. ‘Yata, ki yafe mini. Tunda ke ce muradin Sabir, na yarda a ɗaura muku aure kafin ku tafi. Dole ne a yi tafiyan nan da shi, har sai kin samu sauƙi shi da ya dawo. Kawu, ina sa a ɗaura auren Hassana da Sabir kafin su tafi.
Na amince, amma maganar wannan ɗaurin aure shiri ne na zaune ba na tsaye, saboda haka mu koma cikin gida gaba ɗaya. To, kamar yadda yake a tsarin addinin musulunci, la nikaha illa bi waliyin wa sadakin wa shahidain adal. A idan wannan shahidai guda biyu ba su shaida ba, to na aure babu shi. To kamar yadda muka halara yanzu a nan wajen, auren zai iya zama ja'izi, domin ni ne waliyin yata, ni zan ba da ita. Sannan kuma Sabir da kansa shine zai wakilci kansa da kansa wajen karɓar auren wannan yarinya yata. Sannan kuma likita da abokin Sabir su ne za su zama shaidan da ake nema. Sadakin da shari'a addinin musulunci ta gindaya a ba da shi, daman can tuni sun riga sun bayar da shi. Saboda haka abin da za mu fara shi da shi yanzu shine, ana yin aure a cikin addinin musulunci. Addinin musulunci kuma bai yarda da auren mara lafiya ba, domin aure ne na garari. Amma mun tsinci kanmu a cikin wani hali da ake buƙatar haka. Akan wannan sharaɗi ne za mu ɗaura wannan aure.
Kawu, ga wannan kuɗin da na ansa a hannun Sabir, a ƙara musu cikin kuɗin magani. Hassana, Allah ya baki lafiya.
Ni salati 10 ga Annabi. Inna Allah halalan nikaha wa harrama sifaha.
Hassana. Hassana.
Akramaka Allah, akwai matsala fa.
Hassana. Mota kai ta asibiti. Mu tashi mu kai ta asibiti.
Hassana. A kai ta asibiti.
Sabi, kai ne muradina. Amma dan Allah ina so kai haƙuri. Da rashi na da za ka yi.
Ba za ki mutu ba, Hassana.
Kada ka manta. Kai ne wannan muradi na nawa wanda ba zan canja ba.
Hassana.
Hassana.
Wayyo Hassana. Mun shiga.
Hassana.
Hassana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah.
Hassana. Hassana.
Muradina, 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 muradina.
Bata mutu ba.
A gare ta muradina yake.
Bata mutu ba. Hassana!
Jin daɗin duniya na gaza ganewa. Farcin so ashe da wuya yake. Muradina, muradina.
Ya isa, ya isa, ku daina kuka.
Muradina, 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 muradina.
Ni na yi fito na fito, a san ka ni na mato, na zo ina koto, na kwankwaɗi ƙaunar kamar radina.
Ta ƙauna ki furta ta, soyayya nuna ta, jini da hanta ke ce muradina.